Shi yasa mu muka ce mu salafiya ne, ta yi muna, akan ta muke so mu rayu, akan ta muke so Allah ya kashe mu. An fahimta? Da ka duk abin da za ka faɗa ka je ka faɗa, mu 'yan salafiya ne, bakinta kenan, ba daɗi ba ƙari. An fahimta? In kana da tambaya ko abin da baka gane ba a salafiya, ka tambaya, wanda Allah ya sanar da mu za mu yi ma bayani. Amma mu ban ɓoye aqidar mu. Kun sa akwai wanda ko kalmar ba su ana gayyawa ce, karka ce kai salafi ne ana ta'addanci, sai a ce kai dan ta'adda ne. To waye ce? To bari kiran kanka musulmi mana. Ba akwai musulmai da ke ta'addanci ba a yau? Haka ne ko ba haka ba? To shi kenan, sai ka zo ka ce to malam, wallahi tunda dai in ka ce musulmi za a ɗauke ka wani ɗan ta'adda, wani mai dasa bomb, wani mai tashin tashina, to ka daina kiran kanka musulmi, kawai ka ce kai na Allah ne. Za mu bar ce mu musulmai saboda wannan? La. To haka salafiya, don wani ya je ya ta'addancin shi da ɗan ta'adda, amma salafiya tana nan lahiyar ta kalau, ba abin da ya shafi salafiya da wannan ta'addancin. Babu ma aqida mai faɗa da ta'addanci kamar salafiya. Wannan masu dasa bama bamai ko su zubar da jinin musulmai ko su kahirtar da musulmai, sunan su khawarijawa, ba salafiya bai. Ai yana daga cikin usul din ahlus sunna salafiyun, su suna ganin cewa zubar da jinin musulmi haramun ne, kahirtar da musulmai haramun ne, tawaye ga shugabanni haramun ne, jihadi ƙarƙashin ƙungiya haramun ne a wajen 'yan salafiya. Kamar yanzu a matsayinka na malami, kai rawani ka jewa baya, kai zo ka ce wajahidu fi sabilillahi haqqa jihadi, to kai dan bid'a ne. Wato in kai to kace ka kira mu mu zo mu yi jihadi ƙarƙashin rawaninka a matsayinka na malam, to kai dan bid'a ne. Ba a jihadi sai ƙarƙashin tutar shugaban musulmai. Yanzu a Nijar waye shugaban ƙasa? A za ku yi magana ba, waye shugaban ƙasa a Nijar? Tchiani ko? To shi kadai za ka iya jihadi ƙarƙashin tutar shi. Annabi ya ga hadisi na Bukhari da Muslim, al-imamu junna yuqatalu min wara'i. Shugaba garkuwa ne, ƙarƙashin tutar shi ake mai ake jihadi, da ita ake garkuwa. An fahimci wannan? Da haka kada kai gudun a kira ka salafi ko sunni ko athari. Wanda bai gane ba sai kai mai bayani. Yana daga cikin abubuwan da ke yaudarar musulmai da yawa. An wayi gari matsaloli guda uku ke tunkarar mu. Matsala ta farko, 'yan ta'adda su ɗauki sunan musulunci su sama kansu, sai su yi ta'addanci. Sai a wayi gari kana kyamar waɗannan ababe na musulunci don ta'addancin wancan. Wannan kuskure ne. Mutum ya kira kan shi musulmi ne sai ya ta'addanci, kada ka kyamaci musulunci saboda wannan. Ko ya ce shi ahlus sunna ne, ko ya ce shi salafi ne, kada ka kyamaci musulunci saboda wannan. Sai dai ka bayyana cewa kai da shi daban ne, kai musuluncin gasken kake, sunna ta gaske kake, salafiyar ta gaske kake. Na ɗaya kenan ko? Na biyu, mutane na ɗaukar fassara kalmomin addini daga bakin makiya musulunci. Yanzu ka zamanto musulmi laihi ne? To amma da an ce islamist, shi kenan an gama da kai. Jihadist, kalmar jihadi akwai ta Qur'ani barkatai, amma da an ce jihadist ya zamanto me? Salafist. Shi yasa da kaji is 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 ɗin nan ko ist ist ɗin nan a ƙarshe, to su suka ce a wajensu. To jahilan musulmai da ba su yi karatu ba sai ya ɗauka cewa ita kalmar malaihi ce, saboda mai mutum bai karatu ba. Da aka ce jihadist, maimakon ya duba ita kalmar jihadist, kana jin kalmar jihadi a ciki, a sunanta ba Faransai ba ne, Larabci ne. To sai ka koma ka bincika a Ƙur'ani yaya Allah ya bayani game da jihadi, a sunna yaya aka yi bayanin jihadi. Salafist, kana jin kalmar salaf a ciki, sai ka koma ka bincika a musulunci mi ake nuhi da salaf. Islamist, kana jin kalmar Islam a ciki, sai ka koma ka bincika a musulunci mi ake kira da Islam, sai ka fassara kalmar da fassarar musulunci. To amma in kai ba kai ilimi ba, kuma ya zamanto za ka saurari France 24 ne, ko za ka saurari Al-Khasira wadda ake cewa Al Jazeera, ko za ka saurari BBC ne, waɗannan su ne za su yi maka définir ɗin waɗannan kalmomi, to za ka yi kuskure, za ka yi kuskure. Saboda kusan da wani abu, duk wani gidan rediyo da kuka gani a duniya an kawa shi ne don tabbatar da wata manufa. Kowane irin rediyo a duniya, na Hausa ne ko Zabarmanci ko Faransanci, na baƙaƙe ne ko na Tura ko na Larabawa, akwai manufar da ake so a yi wa mutane tarbiyya ne. Akwai saƙon da rediyon ko gidan talabijin ko gidan jarida ke so ya isar. To Turawa na daga cikin manuhohinsu aiki da kafofin sadarwa ɗin nan don ɓata sunan musulunci.
Da haka ba a ɗaukar fassarar kalmomin musulunci a wajen bature ko a jarida ko kuma a wajen ɗan bana bakwai. Ana koma ne ga tushen musulunci, ana koma ne ga tushen musulunci. Shi yasa wani in kai bayani kace ga abin da as-salafiyya, sai ga yana mamaki, saboda shi an riga an sami a kwakwalwar shi cewa da an ce salafiyya an ce me? Ta'addanci. A yayin da kuma waɗansu yadda suke fassara 'yan salafiya shine cewa su biyayya suke mu shugabanni a makamce, duk abin da shugaba ya ce ai kawai za a yi, ko haramun ne. Ba haka suke gai ba? To cikin biyu ɗin nan kuma duk a ce suna da gaskiya. Wannan ya ce dan salafiya dan ta'adda ne, wancan kuma ya ce a shi dan salafiya bin makaho yake mu shugabanni. To cikin su wanne ne gaskiya? Ko ɗaya, ko ɗaya, duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. An fahimci wannan? Da haka in muna so mu fahimci musulunci, mu koma a cikin karatun shi musulunci, a nan ne za mu gane shi.